Illallah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah.
Kai in ka isa ka je cikin harami ka ce kai batijani, ni kuma wallahi zan isa mu je ni da kai, ni kuma zan ce assalamu alaikum ayyuhal hadirun, ana min jama'ati izalatul bid'a wa iqamati sunna ayyuhal ikhwan. Kai kuma ka ce assalamu alaikum ayyuhal muridun, ana min tariqati tijaniya wa indana salatun
To.
afdal min salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul fati allati ta'dilu 6000 min alquran.
Kai shi a ƙasa.
Sai ka sake danna shi. Yawo.
Kai in ka isa ka je cikin harami ka ce kai batijani, ni kuma wallahi zan isa mu je ni da kai, ni kuma zan ce assalamu alaikum ayyuhal hadirun, ana min jama'ati izalatul bid'a wa iqamati sunna ayyuhal ikhwan. Kai kuma ka ce assalamu alaikum ayyuhal muridun, ana min tariqati tijaniya wa indana salatu
To.
afdal min salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul fati allati ta'dilu 6000 min alquran.
Kai shi a ƙasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Taken karatunmu mai suna Sharif, waye sunan shi? Sharif Umar Bichi. Ina maganan muƙabala ta kwana? An bai zance ko? Ina maganan muƙabalar mu ta kwana? Ba ya ce yana gayyata na muƙabala ba? Satin can mai muka ce? Ba mun ce mun amsa goror gayyar ba? Ya! A'a, ina ji sharaɗi ne shi yasa aka ki amsawa. Kai ɗan adam da karambani. Amma zancen ko? To, akramakallahu, ina maganar? Eh? Ina maganar muƙabalar mu a ina ta kwana? Shine labari. Dalili shi ya nema da bakinsa. Na ce yaro bai san wuta ba. Sai ya taka. Amma yanzu an gaya masa waye ne. Eh, shi yasa ya janye. Wallahi tallahi kura ma. An bayan zancen? Malam, a kasan nan fa wundan izala yanzu ya mana muzurai. A an ce salatul fati. To ka fito mana ko salatul fati da mu buga da kai. A ina Shehu Tijjani ce salatul fati tafi Qur'ani 6,000? Ka fito. Wallahi sai ya kashi kashinsa a hannu. Babu maganar a cikin Jawahirul Ma'ani. Juya maganar suka yi. Kawai zancen ko? A to ina maganar cewa manzon Allah ya ce ya ga Annabi Muhammadu ya bashi ɗarika ido da ido. Ko ba ka yi kaka ba? Ra'aitu Rasulallahi nasa biyar zajin wa ma gaba anni dara barran wala bahara. Kai mutum da karambani. Malam Yusuf, kawai dan a ce dan baka da biliyan 1 a akawun naka sai ka ce Dangote ma ba shi da shi. Saboda kai ba ka iya gani sai ka zo ka ce a'a kowa ma karya ne ba a gani. Wane mutum kai ne ba ka gani. Kamar zance ko?
Mu muna gani ido da ido. Saboda haka kuma mu zo mu zauna in ɗaura ka sikeli a ma'auni a cikin gidanku. Ya ci sikirinin tukunan a kai shi lab a gwada yana da wannan virus din ko ba shi da shi. Shi ya za wallahi Malam Yusuf, tunda muka cire shirin raba gaddama, ba mahaluki ƙwaya ɗaya da ya taba ya taba dalili duk shakantakan da suka kawo mun ce su akwai a cikin gidansu. Kamar da suke cewa ai 'yan hakika a cikinmu suke. Ya ce a shugaban 'yan hakikan fa a gidanku yake. Oga kwata-kwata. Abin zan ce ko? Oga kwata-kwata ɗin. Kamar zan ce ko? Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai kai matsayin da ya yi fana'i, ya ce anal hakku, ya ce shi Allah ne. To da Allah shi ɗan hakika me yake cewa ba shi ma shi Allah yake cewa ba? Ko ba haka ba? To ɗan Taimiyya ya ce akwai mutum matsayin da zai kai ya yi fana'i, ya ce anal hakku, shi Allah ne. Au subhani, ko kuma yayi wa kansa tasbihi, ya ce subhani, subhani, sarki ya sarkaka a gare shi, sarki ya sarkaka a gare shi. Ba subhanallahi muke cewa ba, shi zai dinga cewa subhani, subhani, aw ma fil jubbati illa Allah, ko kuma babu komai a cikin alkyabbansa sai Allah. To wanda yake da wannan kazantar a gidansa, wai saboda karambani, wai ka zo ya ce min wai 'yan hakika suna cikin kacin gidanku. Ya za ka raina mun hankali ta da koroye? Kamar zan ko ka je ka gyara gidanku. Eh, ni ma sai in gyara nawa gidan. Kamar zan ce ko ka ce min dan bidiya. Ah, izalar fa a gaba na aka haife ta. Kuma kai zan ce ba. Manzon Allah bai san da shi ba, sahabbai ba sai ba tabi na tabi tabi na ba ƙungiya ce ba ta yan damfara. Kuma kamar zan ce ba, a to ni na faɗa. Dan Bello ne ya faɗa. Kuma kan zan ce ba. To saboda haka ya za ka zo ka tuhume ni da bidi'a, kuma ga kakale kakale da ka kawo a cikin addini wanda lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tafsirin da ake a cikin watan Ramadana, gardi makaranci Alkur'ani ya ja baki, malami ya fassara, ma anzalallahu biha min sultan, ba inda Allah ya faɗa. Shi ai bai sani ba ne wannan soho, karambani gare shi, amma ya ji waye ni yanzu. Ni da na masa bincike ma, ashe ma shi dan gargajiya ne ma ba. Izala ma ba wayayyar yake yi ba. Allah da masu bautan kato. Dan Jos ne fa shi. Yanzu da dan Jos ma yana da bakin da magana. Wai yanzu ma ku ji abin da yake tuhuma na da shi wai. Wai in na isa. Da Allah yanzu wannan shi sai cewa mutum wai kitabu wa sunna. Dan izala fa in ya gaya maka kitabu wa sunna ya raina maka hankali ne. Wai in na isa in je Saudiya. Shi Saudiya shine fa kitabu wa sunna a wajensa. Wai in ce ni ɗan ɗarikar Tijjaniya ne, akwai salatin da a wajena ya fi ta ma'aiki. Wai ya fi Kur'ani 70,000. Shi kuma zai fita ya faɗa a Makka. Ya ce shi yana cikin jama'atul izalatul bidiya wai Iqamatus Sunna. Kaji wawa. Dala yardan Saudiya nake nema ko yardan Allah? Kaga shi wa yake bautawa yanzu? Saudiya yake. Saudiya fa kasa ce da Allah bai santa ba, manzon Allah bai santa ba. Bari a fito mu da karatu. Kamar zan ce ko? Iza abunan Saudiya kasa ce da Allah bai san da zamanta ba, manzon Allah bai san da zamanta ba.
Gaskiya ne.
Amma wai shi yanzu wai Saudiya ita ce kitabu wa sunna a wajensa. Kamar zan ce ko?
Makka daban, Madina daban. Wannan shine Allah ya san da shi, wannan shine manzon Allah ya san da shi. Amma mu yanzu a wajen mu mafa in kace mana Makka headquarter ta fa sinanniya ce a wajen manzon Allah, Riyadh din. A nan ne fa manzon Allah ya ce ba zan yi mata albarka ba, zan sa mata albarka ba. Sahihul Bukhari ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya ce Allahumma barik fi shamina, Allahumma barik fi yamanina. Allah ka sa albarka cikin Sham, Allah ka sa albarka cikin Yaman. Sai wani mutumin Najadu, wanda Najadu nan yanzu shine headquarter ta Saudiya, ita ake kiran Riyadh. Kamar zan ce ko manzo Allah ya ce ba zan sa mata albarka ba. Da farko manzo Allah ya kawar da kai, ya sake bin manzon Allah, manzo Allah ya sake addu'a, ya sake bin manzo Allah ya ce wa fi najaduna ya rasulullahi. Manzo Allah ya sake kawar da kai. Manzo Allah ya sake to Allah ka sa albarka a Yaman da Sham. Ya sake zuwa ya ce ya rasulullahi wa fi Najd, ya ce ba zan sa mata albarka ba. Hunaka zanazi wa hunaka zalazilu wa hunaka yaqulu al-qarnu shaytan. A nan ne ake za a girgiza imanin bayi, a nan ne za a wargaza addini na, a nan ne kahon shaidan zai bayyana, in ji Muhammadu Rasulullahi. To da Allah yanzu sai muka zo zamanin da wani ana ce masa Muhammadu ibn Abdul Wahhab ya zo ya kashe bayin Allah, ya kashe sharifai, suka zo suka kafa wahabiya, suka hana bayin Allah bautan Ubangiji. Da Allah ƙarfin hukuma ne ko ƙarfin Allah da manzansa? Yanzu idan ce ni batijjani ne aka kama ni, da Allah ƙarfin hukuma ne ta kama ni ko kuma saboda abin da na faɗan ba daidai ba ne? Kamar zance ko ƙarfin hukuma ne, ba wai dan ba tijjanawa ba ne a Saudiya, akwai larabawa tijjanawa dubbai a cikin Saudiya. Kuma shi ma ba gidaje bai san abin da ya sa na gaya masa ba gidaje, shi har yanzu kansa bai waye ba. Kar yanzu wannan karatun ta gidajenci ne, ta kauyanci ne. Kamar zancen ko ya zan muna magana addini kana kawo mukarana da Saudiya. To ni shekaru 15 zuwa 20 da suka wuce, akwai lokacin da na jera kusan shekara 10 ina zuwa Saudiya. Wani lokaci ma sai in je sau biyu sau uku a shekara. Wallahi azimu a kofan Bilal. Amma yanzu da aka rusa ɓangaren aka sake sabunta shi, to ban san inda ake yi ba. A wannan lokacin duk bayan la'asar muna yin wazifa a cikin Ka'aba. Wallahi tallahi duk bayan la'asar muna wazifa bayan a cikin Ka'aba. Wannan ni shahidi ne da ni ake yi. Sannan kuma akwai malamai irin shehinai da suke zuwa Saudiya, an sha ɗaukan bidiyon gashi suna wazifa a cikin Madina, a cikin Ka'aba. Ko ba ku taba gani ba? To da Allah sai ka zo ka tuhume wai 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 kaddara ma an kama ni na faɗi haka. To da Allah ne ya ce a kama ni? Manzon Allah ne ya ce a kama ni? A wani katon banza ne faɗan iska wanda baya so a ambaci Allah. Shi kuma Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismu. Wa ya kai wannan zalunci duk duniya inji Allah, wanda zai hana a ambaci Allah ba a gidan ubansa ba, a ɗakin Allah. To saboda haka kaga shi wannan malamin na gaya masa shi ba gidaje ne, bai yadda ba, ba kauye ne. Kamar zancen ko? To Saudiyar fa ita ce fa matsayinsa ba yanzu. Riyadh na to da Allah yanzu malam to ga kuma tambaya. Kaga yanzu ka yadda duk abin da Saudiya take yi abu ne mai kyau, ko ba haka ba? To kaga yanzu kun tabbata ku Ahlus sunna sinannun mutane ne, 'ya'yan sharri ne. Dan yanzu a Saudiya an buɗe gidan caca, an buɗe gidan giya, an buɗe gidan karuwai, an buɗe gidan wrestling. Su waye suka yi? Nasu ne. Kaga nasu ne yanzu. A ba nasu ne. Allah ya ma nasu ne. Kamar zancen ko? A to ina ce ni ba Tijjani ne za a kama ni saboda me? Saboda Saudiya ƙasar su ne. Ko ba shi ba ne ma'anarsa? Ko ba gaba? To kaga a Saudiya ƙasar ku ta wanda kuke tutiya ta Ahlus sunna, an gina gidan caca, an buɗe gidan zina, an buɗe gidan wrestling, an buɗe gidan shaƙatawa. Wallahi abin da zai baka mamaki, gidan cacan na ran da za a buɗe shi, ɗaya daga cikin limaman Harami wanda ni na yi sallah a bayansa, Sheikh Adil Alkalbani, da shi aka buɗe gidan caca. Wallahi azimu. Na bi shi sallan tarawi. Ba abun warwarewa ba da na warware. Kamar zancen ko? To wai wannan ba shi yanzu shi ne ba Saudiyar ba wajensa ba. Shi ya ɗauka Saudiyar nan ne in aka karɓi ibadanka Allah ya karɓa. Kawai zancen ko? In mutanen Saudiya suka ce kai mutane mutumin kirki ne, wai shi ka ji ba wawa. Da Allah addini yanzu wannan a ce shine ma'aunin addini. Ba kalan lahu ba, ba kalan rasulullahi ba. Kai wannan ba kawai ne da gaske, na raina masa. Ka ji ka fahimci zancen ba? An fahimci zancen? To saboda haka abin da muke magana addini, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ba ruwanmu da Saudiya. Saudiya ta yi daidai muna tare da ita. In ba ta yi daidai ba mun wasar mata da kayanta. Yanzu mun wasar mata, mun Allah tofin Allah ne da suka buɗe gidan caca a kasa mai harami, suka buɗe gidan zina, mun yi Allah wadai da su. Ka bayan zancen ko? Mun yi Allah wadai da su da suke ɗaukowa abin nan aktocin fina-finai su zo sirara su shiga kasa mai sarki da 'yan bol. Mun yi Allah wadai da su. Suka amma tun da kai duk abin da suka yi shine ma'auninka, shine addini a wajenka, to akramaka Allah ga fa irin addini naku shine umrarku, shine hajjinku. Kuma duk iskancin da kake kallon nan, duk wani ta'addanci ta kungiyoyi, Saudiya ce take ɗaukar nauyin yinta. Wannan ba ni na faɗa ba, BBC sun yi kwabari sun tabbatar, Amerika sun tabbatar. A wani ƙungiya Al-Shabab, a Sunni, a Boko Haram, wane ne, dukka tushen ta Saudiya ce. Kuma abin da me ne nake gani? To kawo kawo, Allah ya ma albarka. Kaga ban yi karya ba, gashi nan Allah ya masa albarka. Gashi nan Sheikh Adil Alkalbani don wannan shine limamin Ka'aba ne. Wallahi azimu shekara ɗaya mun yi sallah da shi, na bi shi sallah. Gashi nan Sheikh Adil Alkalbani. Ka gani ko? A nuna musu ko? Wallahi tallahi gashi hotonsa gashi bari zo ka yi ritoni ma ya zama ko da yake haka ma zai gano. Ka gani ko? Gashi nan wannan shine Sheikh Adil Alkalbani. Kuma billahi da goni ne a Qur'ani, goni ne ko motsi bai yayi. Kuma dama me manzo Allah ya ce? Su gonaye ne wajen karanta Alqur'ani. Ka fahimta can ko? To yanzu gashi nan, gashin Adil Alkalbani din, gashi yana zaune a teburin caca, gashi yana ɗauke da katin cacan yana lalewa. Wala yana lalewa. To wannan fa shine Saudiya wai yake mana gori da ita. Me za a yi da wannan Saudiyar? To mu dawo mu biya masa karatu. Bari mu biya masa karatu. A satin can mun biya masa karatu ko? To yanzu kuma bari mu kara biya masa. Amma zancen ko? Ai karatun da na ɗaukon ya fi ƙarfin Yahaya Jingir ba shi ba. Wallahi azimu ba da wasa nake ba. Wallahi Yahaya Jingir bai isa mu tona wannan mas'alan da shi ba. Kun fahimci zancen? Akwai wani yaro ana ce masa Anas a Kano nan. Shi ma ya fito wai 'yan Tijjaniya suna ɗauko wannan hadisi, abu wannan magana na Ibnu Taymiyya da ya yi mafarki ya ce ya ga manzon Allah ya tambaye shi idan mutum ya mutu an kawo masa baya gane mumini ne ko munafiki, saboda haka sai ya tambayi manzon Allah. To so ɗaya ne kuma a mafarki ne. Da na biya masa karatu sai ya yi sharing ɗin karatu, in ka je wall ɗinsa za ka gani. Sai ya ce mun ji naka, kai maka saurari namu. Sai na ce ai shi nake buƙata. Sai can washe gari kuma Sai suka yi posting, suka ɗauko wai akwai inda ya kamata in ce Ƙur'ani so 60,000 ai aka ce a cikin Jawahirul Ma'ani. To sai na manta na ce 70,000, a wani guri na ce 6,000 ne ko menene. Wai wannan shine dalili suka ce ai bai kamata masu kula ni ba. Sun je sun leka abin da na faɗa din ba shi da amsa. Wallahi tallahi. Eh, na karanto musu ga inda Ibnu Taymiyya ya ce zai kwanta yayi mafarki, ya ce fa zai tambayi manzon Allah mas'ala adida, mas'ala daban-daban daban-daban. Dala wannan karatu ne ko mafarki ne? Wannan ido biyu ne ko mafarki ne? A mafarki ne a ce wai yanzu ya sulla in mutum alwalansa ya karye ya zai? Ya ce aga ya je ya yi ɗahara ya yi kaza. To ya Rasulullahi, to yanzu idan mutum yana sallah idan ya manta wajen tahiyar ya tashi ya zai? A wannan zai yi kabili kaza, zai baka amsa. Kuma ka ce ka sake zuwa ka ce to hukuncin mace idan hailanta ya zo, ka ce duk wani wai a mafarki yake. Kawai zai ce wai wannan duk wai a mafarki, saboda su sun raina mana hankali. To ga wannan sarabar Sani, me sunansa yanzu da Allah, wanda yake bin Yahaya Jingir ma zai fito yayi wa mutane magana da Allah akan addini. Ni fa ba wanda na raina wa a izalan ma ta bakin Dr. Jaki, wala irin yan gargajan nan. Yanzu rawanin nan da suke ba ba dan Allah suke ba, ba dan annabi suke ba, dan kawai Yahaya Jingir haka yake nadewa, shi yasa suke yi fa. Eh, su bambanta kansu da na Kaduna shine fa kadai ba. Yanzu wannan shine kai mai addini ka ce wai na bi Shehu Tijjani, ka zo kana tuhuma na. Yahaya Jingir fa muna nan fa za a yi zaɓe, mutanensa ya ga sun za su bale, ce to a zo a yi kuri'a. Aka zo aka yi kuri'a, jama'ansa suka jefa wa PDP kusan mutum 70 da wani abu ko 80 da wani abu. Shi bangarensa ya samu mutum ko 10 ne ko 9 ne. Yanzu da Allah me ya kamata a yi a adalci? A bi jama'a, kuma shi ne ma'anan kuri'a ɗin, ko ba haka ba? To kun kaɗa ni, saboda haka jama'a na gaba ɗaya mu je mu yi PDP. Ba haka ya kamata ya ce ba? Amma ina akwai dalolin da aka karɓa, an ci dimus, sai aka saki Allah, aka saki manzan Allah, ba tsoron Allah ba kunya, ya ce a fito a yi musulun musulun. To da Allah me amfanin ka tara su a yi kuriya ɗin? Kaga ba amfani. Kamar zancen ko? Muna nan fa ba mu mutu ba fa. Tinubu ya kara kuɗin, aka kara kuɗin mai, ya ce Tinubu bai sani ba aka kara kuɗin mai din. Da Allah a kara kuɗin mai shugaba bai sani ba. Eh? Wayannan igiyoyin akwai ne? Na kashe mafa. Cire wannan abun. Yawwa, ɗayan ma ya isa ne. An fahimci zancen? To da Allah wannan shine shugabanka, ka zo kana tuhumar shugaban wani. An fahimci zancen? To mu dawo karatu. Yau ma za mu dawo mu biya musu sabon karatu a cikin Bidaya wan Nihaya. An fahimci zancen ko? Karatu ai na yi muku a da, amma shi wannan ne sabon shiga, barawo da sallama. Ka fahimci zancen ko? Ai kazantan da yake cikin gidanku wallahi tallahi babu a wani gida, sai dai idan mutum bai ya bincike a cikin gidansa. To ni kuma ban ga dalili ba, kana cewa wani yayi bawali, kai kuma kashi ne a gindinka. To mu dawo wannan Bidaya wan Nihaya ne ta Ibnu Kasir. An bayyana zancen? Juzu'i na nawa? Hadi ashara. An bayyana zancen? Shafi na nawa? 309. A wani shekara? Ai duk mutum ya kamata mu dawo ko? Sanata 387, shekara 380 da nawa? Bakwai hijira. Wannan abun ya faru. Wa yake gaya mana? Ibnu Kasir. Saboda haka wai in nace na ga manzon Allah sai ka zo ka karyata ni, to a ko ma ka karyata na malaminka, kar ka raina mana hankali.
Muhammad bin Ahmad bin Isma'ila Abu Husaini bin Sam'un Alwa'izu ahadu sulaha wal ulama'u kana yaqulu lahu nadiqun bil hikma. Ai mun yi karatun nan ko? Eh, an bai zancen ko? Wa kana lahu karamatun wa mukashifatun. Kaji ko? Yana da karama kuma yana da mukashifa. Kun san mukashifa? In aka ce mutum kashafi, to yanzu ne sai in ga abin da yake bayan bangon duniya. Kawai zancen ko? Sai yanzu ne in ga abin da yake faruwa a cikin kabari. Ka gane ko? Sai yanzu ne in ga abin da yake cikin aljanna. Ka gane ko? Ka ina mai da damirin a kaina kar su je su yanka wajen. Kawai zan ce ka san yan iska yan sharri ne. Ka gane ko? Ma'ana shi mai kashafi to zai iya ya ga abin da yake bayan bangon duniya. Zai ga abin ko azabtar kabari sai ya gani. Allah zai yaye masa ya gani ba hijabi. Shine ake cewa to ka gani yanzu su Ibnu Taymiyya sun tabbatar akwai kashfu. To da Allah in wani bawan Allah in ɗarika ya ce an nuna masa wani abu sai kai mamaki. Amma yanzu zancen? To kana yauman ya uzu alal mimbar, wata rana ya kasance yana wa'azi akan mimbari. Wata taho Abul Fatahi bin Qawwas, a karkashinsa akwai Abul Fatahi dan Qawwas yana zaune a ƙasar mimbarin yana sauraron wa'azi. Wa kana min as-salihina, ku ji shi ma din Abul Fatahi dan Qawwas din yana cikin salihan bayi, in ji Ibnu Kasir, al-mashhuri na sanannu ba ɓoye ba. Da zarar kace Abul Fatahi, kamar Abul Fatahi nawa yanzu a duniya. Ka gane ai da zarar kace Abul Fatahi yanzu a duniya shi kadai ne. Kuma gandana kuma ai mashahuri ne shi. Yau kuma yana cikin minas salihina. Yawa to kamar haka yake. Fana asa Ibnu Qawwas sai yayi gengedi shi Abul Fatahi dan Qawwas ɗin. Ka bayan zancen ko? Sai gangadi ya kama shi yana sauraron wa'azin fa. Kasa yanzu nan da wani baba yana kwanta har bacci yake ba. Yawa kawai zancen ko? To sai shi ma bacci ya kama shi. Fa amsaka Ibnu Sam'un anil wa'azi. Sai Ibnu Sam'un sai yayi shuru ya bar yin wa'azi. Kun fahimci zancen ko? Hatta istai kaza, hatta sai da shi Ibnu Qawwas ɗin ya farka daga baccin. Yana fara baccin, yana cikin baccin da ya lura yana bacci kawai sai ya shuru ya zauna hatta sai da ya farka daga baccin. Amma zan ce ko? Fahina istaiqaza, a yayin da ya farka, kala Ibnu Sam'un, sai Ibnu Sam'un ya ce masa, ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamika haza? Shin ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan mabaccin da kai na yanzu? Ku fahimci karatu babba ne fa nan. Dama an ce muku ai yana da mukashifa ko? To yanzu ku ji abin da ya tambaye shi. Ya tambayi Abul Fatah ibn Qawwas cewa shin yanzu baccin da kayi ɗin nan ka ga manzon Allah a cikin wannan baccin naka? A mafarkin da kayi mafarki da manzon Allah a cikin baccin da kayi yanzu? Qala na'am. Sai Abul Fatah ibn Qawwas ya ce na'am, na ga manzon Allah. Kai dan izalan ya raina maka hankali. Ka ji ko? Sai ya ce fali haza amsaktu anil wa'azi. Ya ce shi yasa na yi shuru na bar wa'azi. Me yake nufi kenan? Shi yana kallon abin da yake faruwa a mafarkin. Ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatahi ibn Qawwas suna ganawa da shi. Shi kuma idonsa biyu wa'azi ma yake. Kaga yanzu dai ba za ka ce ma ai bacci nake yi ba. Ko ba haka ba ne? Ya ce shi lokacin da yake wa'azin sai ya ga manzon Allah ya zo wajen. Yanzu kaga dai yanzu wani aishi kuru-kuru ya ga manzon Allah. Ko ba haka ba ne? Eh? Ba mafarki ba ne shi. Shi Abul Fatahi ne ya gani a mafarki. Shi kuma me ya gani? Kuru-kuru ya gani.
Wa yake ba da wannan labarin? Ibnu Kasir. Wa Ibnu Kasir? Almajirin Ibnu Taymiyya. A ina? A cikin Bidaya wan Nihaya. Yanzu saboda ka raina nan wayo, sai ka zo ka tuhume ni wai Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Da Allah ka yi min adalci? To ya ga manzon Allah. To yanzu sai a zo a yi musu hukunci guda ɗaya. Ko ba haka ba ne? Mu mun yadda. To a ɗauko me hukuncin Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah. Shi ma kuma na malamin kan nan me hukuncinsa da ya ce ya ga manzon Allah? Me hukuncin Ibnu Taymiyya ya ga manzon Allah? Kaga dai kuɗin goro za a yi musu hukunci ɗaya. Duk da'awa ɗaya suka yi. Ko ba haka ba ne? In kafirci ne, Ibnu Taymiyya makafiri ne. Ibnu Kasir da ya kawo labarin dan ya yadda ne ya kawo labarin, shi ma kafiri ne. Su wayannan da suka faɗa su ma kafirai ne, ko ba haka ba ne? In mushrikanci ne, su ma mushrikai ne. To ni shine adalcin da nake so a yi. Shi yasa nake ce masa sai na ɗaura shi a sikeli, a ma'auni. Shi ɗin abin da yake tuhuma na in ba shi da shi, sannan ne sai in baka amsan dalilai nawa. Amma yanzu baka kai in baka dalili ba. Har yanzu baka isa ba ka ce mun wai Shehu Tijjani ya ce ya ga manzana, in zo in kare kaina. Who are you? Yawwa, sai ya hau sikeli mun auna shi, shi ya ci zabe, ya sauka lafiya. Ka ban zancen ko? Shi a gidansu abin da ba su da shi. To yanzu ka gani abin tuhuma ne. To yanzu ne zan kare kaina. Amma yanzu kawai ka ce ai ya hadisi ya so a cikin Sahih Bukhari, kala Rasul sallam marra ani fil manami fa sayarat. A wannan ba mu je kan ba malam. Dawo a kai kalab, a gwada ka. Wannan virus din kai makana da shi ko baka da shi? Kun fahimci zancen yanzu? Ya ce fali haza amsaktu anil wa'azi hatta la azujika amma kun tafi. Ya ce ba na so ne in yi disturbing naka a cikin halin da kake ciki kana ganawa da manzan Allah. Ni kuma ya zamanto ina wa'azi, murya na ya tashe ka. Shi yasa na yi shiru na bar wa'azin sai da kuka gama ganawarka da manzan Allah ka tashi. Shi yasa yanzu na tambaye ka. Dala a ganin manzan Allah ma akwai ta raina hankali kamar irin wannan? Wai wannan mai wannan halin ya tuhume ni? Malam Yusuf, ba gwara ka ce na ga manzan Allah kuru-kuru din a fili ba ya fi sauƙi ba akan ka ce min mutum yana mafarki. Yanzu ba ga wani yana kwance ba. Malam Yusuf, yanzu ka isa ka gaya mana mafarkin da ya yanzu a baccin yadda? A in kai ma kashifin ne sai ka gaya mana. Kuma ga wani zance ba. To ni dai ban taba ji ba. Sai a wajen Ahlus Sunna yan Izala Wahabiyawa, wai mutum yana mafarki, kai ka ga mafarkin da yake yi. La ilaha illallah. To mu dawo in kara masa ɗaya kuma. Su biyu a haɗe ranar na baku ai. Ai sha sa muna da gorar mu a ajiye. Da kare muka rabka maka, wala ba ka sake motsi ba. Malam, wannan karyan ya wuce fa. A wayan nan su Shaggumi, irin su Sama'ila Idris, wane ne kaza kaza kaza, sun yi sun tafi. Iyayenmu kuma sun yi shiru. Kawai zancen ko? Ba don ba su da amsa ba ne, saboda ba su kai a yi jayayya da su ba ne. Su wayancan ɗin. Amma mu yanzu muna daidai da kai. Billahi lazar karan bana maganin zaman baza bana. Kana tabawa na san inda zaka taba. Kamar zancen ko? Wai a Dr. Jaki ya mutu bai kamata. A'a, bai san Shehu Tijjani ya mutu ba. Bai san Shehu Ibrahim ya mutu ba. Ya zan raga masa? Eh? Haba, da zuna nake gani wani kilik nasa. Kai kai wala da lai maulidi iskanci ne. Kace wai maulidi fa wai iskanci ba. To mu dawo. Wa kana lirajulin ibnatun marida. Akwai wani mutum ‘yarsa ba ta da lafiya.
Fara'a abuha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manam wa huwa yaqulu lahu. Sai shi ma wannan mutumin yarsa ce ba ta da lafiya. Sai wannan mutumin ya yi mafarki ya ga manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce masa, izhab ila Ibnu Sam'un. Ibnu Sam'un nan da yanzu ya ga Abul Fatai Kawasi a mafarki abin da ya faru da sitil shidin ne. Sai manzan Allah ya ce wa baban yarinya, ka je wajen Ibnu Sam'un ka ce masa ya zo gidanka ya yi wa ‘yarka addu'a za ta warke. Yaushe ya yi kenan? Da daddare. Shi Ibnu Sam'un yana ina? Shi yana gidansa. Ku ji wannan ya fi na Abul Fatai idan tashin hankali. Kuma zai ce ko? Na Abul Fatai kan ba gashi gashi ba, ba yana zaune a ƙarƙashin mimbari ba, ba suna gu ɗaya ba, a masallaci ɗaya. To wannan anguwansu daban, gidansu daban, da daddare ya yi mafarkin, ya yi mafarkin. Kaji ko? Fil manami wa huwa yaqulu izhab ila Ibnu Sam'un la yati manzilika, ya zo gidanka, fa yad'u li ibnatika, yayi wa yarka addu'a, tabarra'a bi iznillahi, zai warke da izinin Allah. Falamma asbaha, kun ji ko? Da gari ya waye, kaga da daddare a gidansa yayi, shi ma yana kwance a lokacin a gidansa, a anguwansa. Zahaba ilaihi, da gari ya waye sai wannan mutumin ya tashi ya je gidan Ibnu Sam'un. Falamma ra'ahu, Ibnu Sam'un yana ganin wannan mutum na hada kawai ya zabura ya tashi. Wala bisa siyabahu, sai ya sa rigansa, wa kharaja ma'ar rajuli, sai suka fita tare da wannan mutumin. Ko sallama ba su yi ba, ko gaisuwa ba su yi ba, yana ganinsa kawai sai ya tashi ya sa rigansa kawai ya fita. Sai shi ma wannan mutumin sai ya bi shi suka fita. Fazanna rajulun, sai mutumin ya zaci annahu ya zahabu ila majalisi wa'azihi, zai tafi ne majalisar wa'azinsa. Amma zan ce ko? Sai yake cewa fakala fi nafsihi, yana fada a cikin ransa, aqulu lahu fi asna'i tariqi. To insha Allah akan hanya zan gaya masa cewa fa ga mafarkin da na yi, manzo Allah ya ce in zo in gaya masa cewa ya je yayi wa yarsa addu'a za ta warke. Suna tafiya, suna tafiya, kafin ma ya fara masa magana aka zo anguwar mutumi. Kawai Ibn Sam'un ya yi zub, kawai ya shiga gidan mutumi. Kamar zancen ko? Yana zuwa yana shiga gidan, ya ce a kawo masa yarinya. Aka ɗauko aka kawo yarinya, ya yi wa yarinyan addu'a, take yarinyan ta warke. Kamar zancen? To don girman Allah, tsakani da Allah, yanzu shi wannan fa a gidansa ne fa ya yi mafarkin, a anguwansu. Shi Ibnu Sam'un yana gidansu. An ga wuta ne? Ibnu Sam'un a gidansa yake. An fahimci zancen? A kunna fankokin. An fahimci zancen? Dala wannan me wannan a gidansa sai ya tuhume ka ya ce wai malaminka ya ga manzan Allah. Wannan ya raina maka hankali ne. Yanzu in muka ce ma wannan din agu ɗaya suke, ko agu ɗaya ne ya saba wa hankali. To yanzu wannan dufa a gidansa yake. Shi a lokacin da manzon Allah ya zo gidan mutum yana ba shi labari shi ya gani. Ba shi ne magana ba? Dan da ya zo duk ko gaisawa ba su yi ba. Ka ban zance ko? Ko gaisawa ba su yi da mutumin ba, yana kallonsa kawai sai ya mike ya tashi. Yana tashi. Kawai suka tashi suka tafi. Shi mutumin ya zaci ma gurin wa'azinsa zai tafi. A zuciyarsa bai na cewa to akan hanya zai gaya masa abin da yake tafiya. Kamar zancen? To wannan mutum da Allah in ma rainin hankali ne, akwai magana ta rainin hankali da ka ta ganin manzon Allah wanda ya kai wannan? Ba gwara wanda ya fito fili ya gaya maka ba shi ya ga manzon Allah, shi da kansa ya gani. Amma wannan fa mutum fa ya yi mafarki a cikin gidansa fa ya ga manzon Allah fa.
Ai Anas dole ka kaucewa wannan maganan, baka isa ka tare ni da shi ba. Wane shi? Wala bai kai ba. Wai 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 malamin sa kaki, to kaki kuma malami ne? Ka to dandandal kawai. Kai mutane. Wala wai ya zai iya kubce? Kuma ya riga yayi endorsing din kansa. Ya ce mun ji naka, ka saurari namu. Ka bai zancen ko? Da ya saurari karatu kuma karatu ba zai me ba yadda za ka yi. Kuma sun je sun buɗe sun gani. Ka bai zancen ko? Sun je sun tabbatar da maganan. Sai dai sun shiru. Billahi da zai Malam Yusuf. Sai dai mutum ya rasa yadda za yi da kai, bakin ciki ya kashe shi. Saboda haka mutum da yake da irin wannan a gidansa, saboda haka malam, ina maganar mukabala take? Zai iya ya fito? To yanzu fa ga Madarijus Salikina. Kai, Aisha ba zan tafi ba Allah. Kafin shi bari ɗauko muku wannan. Yanzu mu Shehu Tijjani ba cewa aka ya ga manzan Allah ba, ba cewa ya ga manzan Allah ba. To gane fa al'uqudu durriyu, cewa aka yi Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Dungurungun. Oga kwata kwata. Ga uqudud durriya. Bilal cewa aka yi Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Da Allah yanzu na dabgi mutum zai tare ni? To yanzu da Allah ko laifi ne da wanda ya ce ya ga Allah da wanda ya ce ya ga manzan Allah, da Allah laifin waye ne mafi girma? Wanda ya ke aka gaya fa Annabi Musa ba kala lan tarani. Aka gaya wa Annabi Musa ba kala lan tarani. Ba ma la aka ce masa ba, lan har abadan ila yaumil kiyamati ba za ka gani ba, Allah ya ce masa. A nan duniya har abadan, har tashin kiyama. Sai dai a kiyama yadda kowa zai gani shi ma ya gani. Kamar zancen ko? Suka ce annabi ma bai ga Allah ba. Mu muka ce mun ya ga Allah, suka ce ba su yadda ba, annabi ma bai ga Allah ba. Amma ga wani kato dandandal, wani shi sunansa ɗan Taimiyya, wai ya ga Allah. An bayin zancen ko? Wa shahatta wa ayanta mawjudan ta'alar sifatuhu. Bari in rera musu. Kamar zancen ko? Wa ayanta mawjudan ta'alar sifatuhu wa shahata mabuban bi aini basiratin. Haka da yake sama Suleiman, kar ku ban nasu ma ku haddace, yana da amfani. Idan mutum ya yi ma iskanci ka daki kansa da guduma. Ka ban zancen ko? To yanzu ba Ibnu Taymiyya fa ake cewa ya ga Allah wa ayanta mawjudan, ka gani kuru-kuru da idonka wani samamme ta'ala sifatuhu wanda siffarsa ta ɗaukaka. Ma yake nan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahbuban, kai kaga annabi Muhammadu bi aini basiratin. To ni ma ka bar ni ma na in dan dana da nawa. Ko ba haka ba, ko ba haka ba? Tun da kai naku ogane dungurungun shi ya ga Allah. To ni Shehu Tijjani ya ce ya ga manzan Allah, to ka bar ni da nawan mana. Ko ba haka ba ne? To wai wannan fa wai ya isa ya tare ni? Ai duk ba wani abu suke gudu ba. Sikelin nan ne ba sa so hawa. Ta Hausawa ne wai miya ba ta lahira. Bincike. Wai shi kuma yana so ya ci bilis, wai ya tuhume ni in bashi amsa. A'a, kafin in baka amsa, ina kake? Ka bayan zancen ko? Saboda haka man Suleiman, ku ɗauki wannan karatun. Kar ka yadda wani ya ce maka a ai maulidi da kuke yi bidi'a, na yadda maulidi bidi'a ne. Kai kuma tafsirin Qur'ani da kai ba ni aya, ba ni hadisi, tahajjud da kake yi ba ni shi, izalar dungurungum wanda har yanzu ba a san ubanta ba.
To ɓangaren Sama'ila Idris sun ce nasu ne. Ko ba haka ba ne? Bangaren su Balar suka ce su ne uban. To waye da izala yanzu? Ai ba zai yi a sansanta ba. Uba ai guda ɗaya ne a duniya. An fahimci zancen ko? To saboda haka duk abin da kake yi fa addini ne inda za a bari mu zauna lafiya. Ba abin da ya kai addini daɗi. Ka gane ko? Fahimtar ka in bata saba wa shari'ar musulunci ba, kai fahimtar ka. Ni ma in yi nawa, ba kafirtawa, ba zagi, ba cin mutunci. Ka fahimtar zancen ko? Kuma ni abin da yake ba ni tausayi da yanzu in ka ce mun kafiri, sallan nan ma dai a wajen iyayenmu kuka koya. Ko ba haka ba ne? Kuma da ka ce mun ni kafiri ka tafi, to bai kamata ka yi azahar raka a fudu yadda muke yi ba. Ka canja shi, ka mai da shi 5 ko 6. Kuma azahar ɗin ka yi shi a bayyane. Ka gane ko? Dan a saba wa na yan bidi'a. Ko ba ka ba, la'asar din shi ma ka saba wa na yan bidi'a.
A gaya mai fakar ya yi kwana suna munafurci su ce wai ba ruwansu da Ibn Taymiyyah in izala.
Wannan ai maganar da ka kawo yana da ma'ana, amma shi kansa ai farkon rigimar mu da shi ma cewa ai da aka ce ya ce min wai maganan maulid abin nan me sunan shi, mutumin da yake da an ce Shehu Tijjani ya buga kuɗin jebu, shi ne zai zo ya tuhumi wani da sata. Sai na ce a'a malam, Ibnu Taymiyya fa ya shiga kurkuku, kuma kafin ya shiga an zane shi. Yanzu duk wannan tonon silili in ba su taba ba, mu za mu taba ne? Wallahi ba za mu faɗa ba. Eh, ai Allah yana son suturtawa, amma in ka yaye na wato me yasa ni zan bar naka? So saboda haka baka isa baka ce min ba ruwanka da Ibnu Taymiyya. In ka ce ba ruwanka da Ibnu Taymiyya, to waye magabacinka? In ko baka da magabaci, fa shaydanu shayhuhu. Ka bai zan ko? Eh, wannan wani lokaci su ƴan Jos suna cewa su ba kuma din ba su ma din ba, in abin yayi duhu ne fa, in tafiya ta yi tafiya ne sun ga ba mafita ne su ce ba ruwansu da Ibnu Taymiyya, ba aiko mana shi ba. Kamar ta Idris Abdul Aziz da ya faɗa, ya ce who is he? To kaga guda biyu kenan ko? To mu dawo. Kaga yanzu wannan Madarijus Salikina ne na Ibn al-Qayyim Jauzi. Kun ji, kun ga tilin littafin nan. In kana neman sufanci, to in ka samu littafin nan an gama. Kawai idan mutum yana so ku yi mukabala da shi akan sufanci, kawai ɗauko masa wannan littafin. Ba abin da Ibn Qayyim ya bari na sufanci. Kai hatta ɗarikan Ibn Taymiyyah akwai a cikin nan, auradansa akwai a cikin nan. Sha safa malam ni ba ni da sauƙi. An ce masa sheku tsarikati wal hakikati a cikin Uqudu Durriya. Kamar zance ko? Sannan Ibnu Taymiyya ya ba da wuridinsa shi ma da lokaci da adadi. Man Suleiman ka taba ji? Ibnu Taymiyya ya ce man lazima ya hayyu ya qayyumu 40 marratan fi sana'i subuhi lam yamut qalbahu. To da Allah da Annabi, manzon Allah ne ya faɗi haka? Adadi manzon Allah ya bayar? Lokacin manzon Allah ya bayar? Shine kawai ganin damansa ya ba da ya hayu ya kayyumu kafa 40. Lokacin da za a yi shine fi sana'i subuhi, a yayin yankewar asubahi. Kawai zancen ko? Ma'ana in kai bayan sallar asubahi ba ta yi ba. Lokacinta shine lokacin asubahi. Kuma kafa 40, kuma ya ba da in kana yin wannan ya ce zuciyarka ba zai mutu ba. Babu hadisi ko sai dai yanzu in zaka kirkiro ka kawo. To ni ma ka bar ni mana wurdin da shehi na ya bani, ya ce in yi istighfari 100, in yi salatu annabi 100, in yi la ilaha 100, ni ma in yi, tunda malamin ka shi ma ya ba da ma anzalallahu biha min sultan. Ana fahimta? Sannan kuma a cikin nan Madar Salikin nan Ibn al-Taymiya ya ce shi yana ganin lauhul mahfuzu. Lauhul mahfuzu ga kashifi guda ɗaya. Shi kashafin nashi hatta ba na gaya muku ba, in mutum ya hau makamin kashfu Abin da yake bayan bangon duniya ma zai gani. To yanzu shi lauhul mahfuzu yake kallo. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz, haka ya ce. Bai kare ba. Ibnu Taymiyya ya ce in ya nawa manzon Allah bai zo ya karɓi nakan nan yayi signing ya ce nakan nan shine gaskiya ba, bai karɓi nawa ba. Duk muna yin lalibe ne cikin duhu, kuma duk muna yi wa Allah kyakkyawan zato ya karɓa mana. Kuma za mu je lahiran, kowa zai ga sakamakonsa. In ka kafirta ni baka da wuta, baka da aljanna. In na kafirta ka bani da wuta, bani da aljanna. To me ya kamata mu yi? Yanzu shi Malam Sani Sharif tausayi ma ya bani da na gan shi a cikin shi da na gan shi a ɓangaren Jos. Wallahi ta'ala a izalan ma ba wanda nake tausayawa kamar wancan ɓangaren. Kwanan nan wani ya rasu, ya mutu a garin nan. Mutanen su ne. Muka je ta'aziyya. Wai ba a yin addu'a. Sai dai muka ce sannunku, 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 sannunku. Wallahi tallahi muka tashi muka tafi. Yanzu akwai abin takaici, ka mutu an yi maka addu'a ma a hana. Ana zaune kuma ana hira fa, a yi sunan, a yi hiran siyasa, a yi hira kaza, a yi hira kaza, amma kamar ta bai maka addu'a ba. Amma zaman makoki ba za a yi maka addu'a ba, a barka da halinka, kuma halinka ba mai kyau ba ne, kai dan iska ne, mutumin banza ne. To yanzu da Allah akwai manzo Allah fa yana cewa idan mutum ya rasu duk aikinsa ya yanke banda illa min salasin, banda guda uku. Sadaqatu jariya, al-ilmu yanfa'u bihi, al-waladu salih yad'u bihi, ɗa na gari wanda zai yi wa babansa addu'a. Sannan in ka yi addu'a ma iyayenka ko Qur'ani ka bayar aka sauke masa, in ka ce ladan nan ya kai ga mahaifina zai kai. In ka yi umra ka ce wannan umuran Allah ya kai wa babanka zai kai. In ka yi masallaci ka ce ladan Allah ya kai wa babanka, Allah zai kai. Wannan duk kofan ba a toshe ba, amma saboda bakin ciki wai a hana ka yi maka addu'a. Wannan ƙungiyar da hankalinka ka je ka shiga ka zauna a ciki, ka mutu ka rasa wanda zai karanta maka kulfu wallahu kafa ɗaya. Yanzu misali da Allah, yanzu ba mun yi zikirin juma'a ba, ba mun yi wazifa ba, ba duk wazifan duniya muna karanta fatiha ɗaya, kulfu wallahu 11, salatul fatihi kafa 10 ba. Hadiya ga Shehu Ibrahim Inyas. Dala zawuyoyi dubu nawa a Nigeria. Kowace zawiya in an yi wazifa za a karanta masa fatiha ɗaya, kulfu wallahu 11, salatul fatihi kafa 10, hadiyan ya kai gare shi. Dala wannan kulfu wallahu 11, salatul fatihi kafa 10, hadiyan ya kai gare shi. Dala wannan ba zai zama masa guzuri ba. Kulfu wallahu kafa ɗaya manzon Allah ya ce tana daidai da kafa uku, tana daidai da Qur'ani. To yanzu a kulfu wallahu 11 uku uku so nawa? Ga uku uku so uku kuma ga biyu a sama. Ko ba haka ba? Kaga akwai Qur'ani uku da izu 40. Ladan da zai bashi a kowane mutum fa. Yanzu zaman da muka yi na wazifa muka yi mutum kusan 50 ko 100 ba. To wannan kowane mutum fa abin da ya yi kenan. In mu mutum 100 ne, kowane mutum ya karanta Qur'ani kafa uku uku. Banda salatul fati, banda fatihatul kitab. To saboda haka yan uwa, wane bakin ciki ne kayi wa kanka wanda za ka mutu mutane su zo yi maka bakin ciki. Ibnu Taymiyyah nan fa da ya mutu fa gashi ne yana nan a cikin al-hududiyya din, yana cikin kuma bidaya wan nihaya din, cewa farko abin da almajiransa suka yi shine suka kewaye shi suka karanta masa alqur'ani. Amma kai wasu sun yaudare ka suka ce in ka je fa inda ka san ka je gaida kafiri, sannunku sannunku sannunku, in za ka yi addu'a kuma haka za su yi. Wallahi ko amin ba za su ce ba. Kana gamawa ba wanda zai ce maka zai shafa ko wani babu shi. Na ce kai, na ce ba inda izala take burge ni kamar wannan gurin. Wallahi da ba inda izala take burge ni kamar wannan din, kuma ni da gangan nake ba. Sai ce sannunku, sannunku sannunku, daɗi nake ji. To me ya rage mutum? Dama ya tafi a banza kuma ba abin da zai ƙwace shi. Manzo Allah fa ya tashi ya tsaya akan kabarin fa, ya tashi ya tace ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li akhikum Na manta hadisi bai zo mun ba, me yake cewa? Ku yi wa ɗan uwanku addu'a. Istaghfiru li akhikum was'alu lahu bitasbit fa innahu ana yus'alu. Wannan umarni manzon Allah ne ba. Yace ku nema masa gafara, ku roka masa Allah, Allah ya tabbatar da harshensa. Yanzu nan in kuka wace za a yi masa tambaya. Wannan wa yake maganan nan? Shugaban halitta. Ibnu Abbas yana cewa idan na mutu ku karanta mun ƙarshen suratul Bakara. Wani sahabi yana cewa idan na mutu ku saya akan kabarina ku yi min addu'a gwargwadon yadda za a yanka rakumi a feɗe shi a raban naman sa. Ya ce duk wannan ku saya ku yi min addu'a a gwargwadon wannan. Wannan wa yake magana? Sahabi manzan Allah. Saboda haka yanwa a gaya wa malam, an bayan zancen ko ina magana mukabala take. Amma dai mukabalan ga tsarinta. In ka ce mun bidiyon a tare da kai, to yanzu duk tuhuman da kake min sai in baka amsa. In ka ce Shehu Tijjani ya ga manzan Allah, to ga wasu dalilai da na baka. Wannan samfur ne fa. Akwai dubu irinsa ba a Bidaya wan Nihaya, ko kuma idan na ɗauko littafin Zahabi. Haba inda ko? Labaran da zan kawo muku na kwanzon kurege, wallahi tallahi Allah ya yawa da shi. Yanzu wai na ba labarai kwanzon kurege ba da mutum yana mafarki kuma kai kana kallon mafarkin da yake yi. Mutum ya yi mafarki a gidansa, kai kana cikin gidanka a wani anguwa ka ga mafarkin da ya yi har an zo ka san duk abin da ya faru. Kuma wani abu mana mamaki, shi wannan yana addu'a take mutum yake warkewa. Kuma da ya zo ya yi wa yarinyan addu'a take yarinyan ta warke. Yanzu kaddara ka ce Shehu Tijjani ne in ya ga marar lafiya in ya yi mata addu'a take zai warke, za su ce kariya ne. Eh? Da mu to yanzu lokaci yayi, abin da muke buƙata wallahi wayannan karatu da muka ɗauko su Umdatu su wane ne kaza da kaza, su Riyadu Salihin da muka ɗauko, mu tafi bayan Allah su amfana. Amma na harin da ake kawo mana yayi yawa. A ce maka kai kafiri ne, a ce kai mushriki ne, a ce maka kai dan bidi'a ne. A haba. To ka duba da Allah yanzu wayannan carbi fa, akan carbi aka sanna sai da aka kafirta mu. Akan carbi sai da Albani littafi sukutum ya rubuta. Albani fa original din littafi sukutum ya rubuta akan riƙe carbi haramun ne. Yayi a banza. Yanzu ba malami ne ya kawo mana dalili a Saudiya ba. To yanzu duk duniya nan ba kasan da ake sayar da carbi irin Makka da Madina. Dukka haramin Ka'aba da na Madina, dukka shagunan da suka kewaye su carbuna suke sayarwa. Ka gane ko? Carbi masu tsada waye waye duk a can muke zuwa muke siya. Da mai araha na saraban tun muna yara ake kawo mana saraban carbi daga Saudiya.